Kamar yadda kuke gani, muna babban masallacin Juma'a na JIBWIS da ke cikin garin Illela. Wannan muna tare da shugaban majalisar agaji ta ƙaramar hukumar mulki ta Illela, Malam Bello Abdullahi Illela. Malam Bello Abdullahi, muna maka barka da kasantuwa a wannan rana ta Idi, a inda muka zo a wannan masallaci mai albarka domin sallatar sallar Idi. An kai daɗe, ya za ka iya nuna farin cikin ka dangane da wannan rana da muke ciki kuma muka samu kanmu a ciki?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina ma al'ummar musulmi a duniya baki ɗaya sallama ta addinin musulunci da kuma ainihin barka da wannan rana wadda take ita ce rana mafificiyar alkhairi a gare mu a cikin wannan shekara, ma'ana sallar idin azumin watan Ramadana. Ina fatan ayyukan da muka aikata a cikin watan Ramadan Allah ya karɓa, kuma Allah ya samu cikin wannan kurakuran da muka yi aikata a cikin Allah shi gafarta, Allah ya samu cikin bayan sa. Muna roƙon Allah kuma shi maimaita muna zamanto wata shekara an ai da mu, domin kula da a cikin shi da kuma ainihin kiran da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya yi azumin watan Ramadana yana da imani, ya tsaye tsaye watan Ramadana yana da imani, to Allah ya gafarta masa kurakuransa. Wannan wata garaɓasa ce babba wanda musulmi suke da a cikin wannan watan na Ramadana. A farin ciki kuma gaskiya dukkanin musulmin duniya babu wanda zai iya bayyana farin cikin da yake ciki a cikin wannan rana, domin rana ce mai muhimmanci a tsarin addinin musulunci. Da haka ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske yadda mutane suke tsammani. Na san ko kowane musulmi na cikin wannan farin ciki. Fata dai Allah ya karɓi ibadun, Allah kuma ya samu cikin mizani.
Ranka ya daɗe, wane kira za ka yi a matsayin ku na 'yan agaji masu ba da taimakon gaugawa dangane da mutane masu guje-guje da ababen hawa a cikin gari?
Gaskiya ya kamata mutane su san cewa akwai nauyin da Allah ya ɗora musu, musamman ma iyaye. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce cewa ya ayyuhal ladina qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara, zuwa ƙarshen aya. Manzo Allah kuma ya faɗi cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mutane su masu kiwo ne, kuma Allah zai bincike abin da ya baka kiwo. Zaka duk wanda ya san yana da ɗa wanda aka ko kuma wanda aka ci shi, to ya kamata ya tsawatar da shi game da abin da ya hawa. In ma har ya zama dole sai a faɗi. In kuma ba dole ba ne da Allah sai a kiyaye, domin haɗarin da take faruwa a cikin wannan rana, saboda nuna sallah wasu kaga ba su da wannan tunani da hankali, musamman ma ƙanana. Zaka ina ba da shawarar cewa dukkan yara ƙanana gaskiya kada a bar su su hau abin hawa, musamman ma mashina, saboda nan saboda ana samun haɗari sosai. Zaka uwaye sai su yi ƙoƙari, jami'an tsaro su ma sai su kula, duk kowa shi ɗauki haƙƙin da Allah ya ɗora masa, insha Allah haka ga Allah ya abubuwan za su zama cikin sauƙi kuma za a samu nasara insha Allah. Ai bikin sallah ba hauka ba ne, amma dai ya kamata a yi shi a cikin nutsuwa da kuma nishaɗi. Dama abin da ake bikin sallah shine kai zanna kai farin ciki, Allah ya nuna maka wannan rana kuma kai ziyarci yan uwa. Wannan shine kawai. Babu wani abu a cikin sallah, babu wani guje-guje da sauransu. Dan kuma shi Allah sai a ƙoƙarin kiyayewa, uwaye kuma su ɗauki mataki da Allah. Wannan shi abin da zai
Muna godiya sosai ranka ya daɗe, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya samu da mu da
Allah ya saka da alkhairi.